Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Sai White Blood, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in tun logo. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a shirin Muradin Zuciya da muke karanta littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lela ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta. Idan mai sauraro na biye da mu a cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda abokin Hisham ya shigo har suka shirya domin su fita. Hisham zai raka shi zance, wanda daga nan ne kuma abokin nasa Jabir ya je ya gaida Momi. To a daidai nan ne muka tsaya inda Jabir ya fito suka yi sallama da Momi. Yanzu kuma za mu ɗora.
Yau da gobe.
Yau da gobe labari ne mai cike da karsashi da zubar da hawaye.
Kuma anti, yanzu ya za ku yi?
Soyayya.
Kar ka manta fa, duk halin da muke ciki Allah ya sani.
Haka ne, Asiya, amma dole ne na damu. Kuma babban abin da ya fi tayar min da hankali ma shine yadda inna ta kafe lalle sai na auri Suwaiba.
Badakala tsakanin uwar miji da saraka.
Bismillah inna, ga tabarma ki zauna.
Ba zama na zo ba. Wai Asiya, kina da imani kuwa? Kina tsoron Allah kuwa? Tambayar ki nake yi Asiya. Ga ki bulbul da ke hankalinki kwance, amma Isiyaku kullum sai karewa yake kamar kazar mayu.
Sab sab saurayi da budurwa.
Haba Ishaq, me yasa kake min wulakanci? Saboda ina son ka, tunda na zo ka amsa sallama ta da gaisuwa baka sake kula ni ba. Wai kyau ne bani da shi ko me?
Gidan haya.
Ba na buƙatar kuɗinsa, gidana nake buƙata. Don haka su tashi kawai su bar min gidana, na ba su da kanan zuwa kwana 3.
Makirci haɗi da kissa da kuma kisisina.
Wallahi inna, idan na kalli ya Aisha sai na ji kamar na zubar masa da hawaye, saboda tausayinsa da nake ji duk ya biya fita daga hayyacinsa.
Duka dai a cikin wasan kwaikwayonmu mai suna Yau da Gobe.
Nuwaira na jin tashin motar Jabir ɗin ta kira Ahmad a waya. Lokacin yana tare da matarsa suna kallon wani American film. Ya ɗauki wayar ta ta ce da shi, "Hello ya Ahmad, barka da dare." Ya ce, "Barka dai, kin yi ni lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau, dama na kira ka ne na gaya maka komai da ya faru." Ya ce, "Good, ina jinki." Nan ba tare da ɓata lokaci ba ta kwashe komai ta gaya masa, ta ƙara da cewa, "Yanzu me kuma zan yi mai gobe?" Sauke kan Minatu ya yi daga kan cinyarsa, ya tashi da fita daga falon nasa, ya ce, "Idan har kin yi sakwaran ta yi daɗi sosai, na san ba zai yi kwanta ba tare da ya kira ki ba. Gobe kuma abin da zaki shine tambayar Momi a hikimance me yafi so da bashi duk wani abinci naki, na tabbatar zaki zama a bar hirarsa. Wannan shine, sai gobe kuma na ɗora miki wasu abubuwan, da fatan kin gane." Ta ce, "Na gane, na kuma gode sosai." Ya ce, "Kar ki damu." Sallama ta mai sai ya kashe wayar. Yana lura da Minatu na leƙensa da ya koma falon nasa ya ce da ita, "Ki kwantar da hankalinki, ba da budurwata nake waya ba, a budurwar faɗa ne tsakaninmu." Sai ta ja numfashi da cewa, "Don Allah ya Ahmad, kar ka min kishiya." Murmushi ya yi mata kawai da jawo ta jikinsa. Aka kusan ƙarfe 10:30 da Hisham ya dawo, kiran Nuwaira lokacin ta ja bargo jikinta kenan, ta ji wayar ta na ƙara, tana duba ta ga Hisham ɗin ne. Sai da ta saki murmushi sannan ta ɗauka da cewa, "Hello, gaskiya anti kin iya girki sosai, da ma a ce gobe ki wani abin ki san mu." Murmushin jin daɗi Nuwaira ta yi da jawo filo jikinta ta ce, "Kawai ka gaya min me kake so ne maka gobe." Ya sauke numfashi da cewa, "Wai ke murya taki ko a waya ma daɗi ne da ita? Karka wani canza min zanci, kawai ka gaya min me kake son ci gobe." Murmushi ya ce, "Ban san na baki wahala, don haka komai kika yi zan ci dan zai gamsar da ni." Ta ce, "To Allah ya kai mu." Ya ce, "Ai bacci lafiya." Ta ce, "Kai ma haka." Sai suka ajiye waya a tare, zuciyarta cike tam da farin ciki. Yau dai za ta yi baccin farin ciki. Aiko tana idar da sallar asuba ta yi kicin.
Agada ta janyo ta yanka, bayan ta soya sai ta dawo ta soya ta da kwai mai kayan haɗi. Ta haɗa masa dai abubuwa masu daɗi irin haɗin nan na 'yan Maiduguri. Kuma duk abin da ta yi mai yawa ta yi idan ba ta sanyo momi ta yi aiki sosai. Tana kan yin wanke-wanke ko momin ta shigo kicin ɗin. Kallo ɗaya ta yi ma abubuwan da Nuwaira ta haɗa, ta saki murmushi ta ce, "Sannu da aiki 'yata." Ta ce, "Sannu momi, barka da safiya." Ta ce, "Barka dai. Yau kuma an riga mu shiga kicin ɗin ne?" Nuwaira ta yi murmushi da cewa, "Na yi ma Hisham alkawari ne kan zan haɗa masa breakfast. Kasancewar ya yaba da sakwarar jiya." Momi ta ce, "Ai fa aiki ya same ki, ba dan kin ja ma kanki ba, yanzu mai raba ki da shi sai Allah." Nuwaira ta tsame hannunta daga ruwan wanke-wanken ta ce, "Babu komai momi, duk wani aiki da zan yi a yanzu da na ɗan wani lokaci ne. Ina son ko da na tashi barin gidan nan ya zama na bar kowa da kewata, na bar kowa da tuna wani kyakkyawan abu da na yi masa a rayuwa." Momi ta murmushi ta ce, "Masha Allah, Allah ya shige mana gaba. Yanzu bari na yi farfesun kaza tun da na ga kin yi komai a wadace." To Nuwaira ta ce mata, sannan ta yi bedroom ɗinsu ta yi wanka. Su Hairana ko tun da suka yi sallah koma baccinsu suka yi. Shi ko Hisham ɗin tun asu ya gaida iyayen nasa da yayansa. Yanzu haka ya gama shirinsa na fita ne. Breakfast ne kawai ya rage masa. A dining ya ga kowa, ya zauna kusa da momi yana kallon komai da ke kan dining ɗin, ya ce, "Wow momi, wa ya haɗa wannan breakfast ɗin?" Momi ta yi murmushi ta ce, "Nuwaira ce, kuma baka ji yadda ya yi daɗi ba." Sai ya kalli Nuwaira da cewa, "Gaskiya anti kin yi, tun kan na ci zan fara gode miki, don na san dole ya fi min daɗi fiye da na kowa ana. Na gode, na gode sosai." Murmushi Nuwaira ta yi kawai. Dadi ya ce, "Gaskiya ta yi ƙoƙari sosai." Ramla ta ce, "Ba ɗan kaɗan ba daɗi." Mami ta tashi ta saka wa Hisham ɗin daidai yadda ta san zai iya ci. Nuwaira na kallo sai da ta ga farin cikinsa ya ƙara yawa sanadin furucin da ya, sannan ta tashi ta bar gun, kuma kai tsaye can harabar gidan ta yi. Kawai tsayawa ta yi tsayuwar jiran ya gama ta ga fitarsa akan idanta, hakan zai mata daɗi sosai. Aiko ta ɗan ɓata lokaci sosai bai fito ba, sai Ahmad ne ma ya fito daga sashensa ya kalle ta, ta gaida shi ya ce, "Mutumin bai fita ba?" Ta murmushi da cewa, "Yana ciki yana breakfast. Kasancewar na yi mai abin da yake so, baka ga nuna farin cikin da yi ba. Gaskiya Ahmad, ina masifar son Hisham sosai, kuma zan yi mai komai don ganin farin cikinsa. Daga yau duk wani abu nasa na ci zan ɗauke ma momi shi, sai dai ba na son momi ta gane halin da nake ciki. Yanzu ya zami?" Ahmad ya murmushi ya ce, "San momi ba za ta gane ba, don za ta yi tunanin shi ne yake sa ki mai, ke kuma kika ki gaya mata. Yanzu idan kika samu galaba akan ɓata shi da cimaka, karatunmu na gaba shine zan kawo miki novel na ciwuka da dama wanda ya shafi aikinsa, sai ki ce mai kina son ki san me ke kawo waɗannan cututtuka a jikin ɗan adam. Idan har ya yarda ya fara biye miki wajen fahimtar da ke, to dole za ku fara samun shakuwa da juna. A wannan lokacin za ki dinga nuna mai duk wani abubuwa na so. Na san ba zai ki karɓa ba don yana da sauƙin kai, kuma kin ga zai yi tunanin don harka da kuka fara ne kika fara son shi, ba zai kawo miki matsala ba, ni ma na sani." Tana jin hakan ta yi dariya ta ce, "Komai yana zuwa min da sauƙi a yanzu tunda ka san abin da yake damuna ya Ahmad." Ya ce, "Haka ne ke son ji. Yanzu gobe zan bar gidan nan tunda na ga da gaske zaki bi duk abin da na ce miki, amma zan dinga zuwa don tabbatarwa." Ta ce, "To na gode sosai ya Ahmad." Ya ce, "Yauwa na tuna, idan kina son komai ya zo mana cikin sauƙi, sai fa ni ma kin taya ni ƙoƙari akan Hairana. Ba na son ta da samari da kuma yawan fita unguwa. Don Allah idan kika ga ta fara ɗaya daga ciki ki gaya mun." Ta ce, "Insha Allah ba za ka yi missing ɗin ko ɗaya ba, don ina ganin ƙiris zan kira ka. Amma fa idan ka auri Hairana ba za su shirya da Anti Minatu ba." Ya ce, "Za su shirya ne, sai dai in ban aure tan ba." Ta ce, "To Allah ya tabbatar da alkhairi, amin," ya ce da nufar motarsa da alamar fita zai yi. Lalle ma shine abin da Hisham ya ce a bayyane, don ya ji dukkan abin da suka tattauna a kansa da kuma Hairana. Don zai sako kansa a harabar gidan kenan ya ji Ahmad ɗin na ce ma Nuwaira, "Mutumin bai fita ba ne?" Shine Hisham ɗin ya koma baya kaɗan ya ji wani mutumin ne yake tambaya, ashe shine mutumin? Idan ya gane maganganun nasu, wato Nuwaira son shi ne ya sa ta a gaba kwanakin baya, da Ahmad ɗin ya sani shine yake ɗora ta akan hanyar da za ta bi don ta same shi cikin sauƙi. Gefe guda kuma yana son ya auri Hairana, wacce bata san da soyayyarsa ba. Wani shege murmushi Hisham ɗin yayi da cewa, Allah na gode maka da ka dasa sona a inda ya dace. Wow, yanzu na yi dace a soyayya. Nuwaira, kin tara duk wani abubuwan da nake so a gun mace. A yanzu har na canza soyayya da nake miki zuwa soyayyar ma'aurata. Daina tsaya buɗe min hanya akan soyayyar, dan na riga na shige ta yanzu yanzu. Amma hakan ba shi zai hana ni yin maganin ku ke da ya Ahmad ba. Ba komai ne ake samun sa cikin wayo da dabara ba. Baki yana da amfani sosai wajen magance matsala ba tare da ba ma kai wahala ba. Zan nuna ma Hairana cewa ko da ta ji za a haɗa aurenta da ya Ahmad, kar ta yadda har sai ya fito da kansa ya zo ya ce mata yana son ta kafin ta yadda da hakan. Haka ni da kaina zan ɓata tunanin ki Nuwaira. Ki zo ke da kanki ki gaya min cewa kina sona, dan ba zan taɓa yadda ku samu soyayyar mu cikin wayo da dabara ba. Dama ni tun haɗa jikinmu na farko da ke Nuwaira na san akwai wani sirri tsakanina da ke. Yana kawowa nan a zancen nasa ya ƙara sakin wani murmushi don ya yi imani ya fi Nuwaira wayo, zai same ta yanda ya dace. Sannan duk muskilancin Ahmad sai ya sa Hairana ta sauke masa shi. Wannan dalilin ya sa ba zai nuna musu ya san komai da suke shirya a kansa shi da Hairana ba. Yana kawowa nan a tunaninsa ya ƙarasa fitowa harabar gidan. Idansa a kan Nuwaira ya ce, "My aunty, kina nan ashe? Kika sa na je ina ta neman ki, gaskiya kin ban wahala sosai." Ta ce, "Ayya, wai fa na yi tunanin kawai fitowa za ka yi, hakan ya sa na tsaya tsayuwar jiranka, don na san ƙila ka iya faɗa min wani abin." Zuba mata ido ya yi da son sanin wani abu. Aiko ganin ya zuba mata idon nan ya sa jikinta son fara rawa. Ya sakar mata murmushi don sai yau ya gane me yasa jikinta yake yin rawa. Ashe daga shi ne, daga sanda take masa ne, shi kaɗai ne yake sa jikin nata yin rawa. A hankali ya ce da ita, "Gobe ranar hutu ce, dama a ce na kai ki guraren shaƙatawa, don na lura ba wasu gurare kika sani ba a nan garin." Cikin sauri ta ce, "A'a, ba yanzu ba Hisham, gaskiya akwai matsala, ka gani ba na son na dinga daɗewa tare da maza." Ta faɗi hakan bakinta na rawa. Murmushi dai ya ƙara ya ce, "To my aunty, duk ran da kika so hakan ki ma magana." Ta ce to. Sai ya yi motarsa yana cewa, "Anti, babu addu'ar Allah ya dawo da ni lafiya?" Cikin sauri ta ce, "Kullum fa ina maka Hisham, idan baka dawo akan lokaci ba hankali na tashi yake, duk rasa nutsuwa ta nake." Ya ce, "Da gaske?" Shiru ta yi ganin ta kusa kwafsawa ko ma ta kwafsa. Ya gane sarai furucin ya zo mata ne daga zuciyarta, amma ba don ta so faɗin hakan ba. "Na gode sosai," shine abin da ya ce mata da sakar mata murmushi, sannan ya ja motarsa wanda mai gadi tuni ya buɗe mai gate. Sai ta yi shiru kawai haka dai jikinta a sanyaye ta yi cikin gida. Shi ko har ya kai asibiti da shauƙinta a ransa, duk sai ya ji yana jin wani daɗi na shigarsa. Haka dai ya dinga duba mutane, kallo ɗaya za ka yi mai kasan akwai abin da yake masa daɗi. Abokinsa Jabir da ya kawo mai ziyara da raha ya ce, "Hisham, na lura yau akwai abin da yake maka daɗi." Hisham ya kalle shi da murmushi ya ce, "Sosai ɗan uwa, wata ce take so na, sai ni ma na ji ina son ta." Jabir ya ce, "To Allah ya tabbatar da alkhairi." Ya ce, "Amin." Jabir zai ƙara mai magana sai wayarsa ta hau ruri. Ina duba ya ga Hasina ce. Da kamar ba zai ɗaga ba, amma ko me ya tuna sai kuma ya ɗaga. "Haba Hisham, wai me yasa kake min haka ne? Me yasa kake gudun mutumin da yake son ka ne? Ka duba ka ga fa ni yar uwarka ce, amma sai ya kasance baka da abin ki kamar ni." Hasina na faɗa mai hakan ne cikin damuwa sosai. Hisham ya ja numfashi ya ce da ita, "Me yake damun ki ne Hasina? Me yasa kike faɗin kalaman da ba su dace ba? Ya za a yi ina ɗan uwanki kuma na kasance bani da abin ki kamar ki?" Ta ce, "Ka canja min, wallahi ka canja kwata-kwata. Ba na son Hairana don ta gama tafiya da tunaninka. Wallahi na tsane ta nesa ba kusa ba." Hisham ya murmushi ya ce, "Wai kina tunanin son Hairana nake?" Ta ce, "Idan ba son ta kake ba, to me ya jawo wannan shakuwar taku?" Ya ce, "Ina son Hairana amma ba irin son da ke kike tunani na soyayya ba. Dan babu aure tsakanina da ita. Don haka ki daina jin tsanarta a ranki please." Nan cikin murna ta ce, "Wallahi ban taɓa jin daɗi a rayuwata irin na yau ba. Ina son ka Hisham, dan Allah kai ma ka so ni kamar yadda nake son ka." Ya ce, "Ni fa na gaya miki ki daina sona, dan gaskiya ni ban shirya soyayya a yanzu ba." Ta ce, "Amma na ce maka zan jira ka har zuwa lokacin da zaka shirya mata ko?" Ya ce, "Yes, kuma ina miki fata a lokacin ki zamo ke ce ta farko.
Wajen shigewa cikin zuciyata. Yanzu lokacin sallah ya gabato, ki huta lafiya. Ya kai ƙarshen zancen da kashe wayar. Jabir ya ce, aini na ɗauka Hasina ce ta yi ram da kai har kake cikin farin ciki. Hisham ya tashi yana cewa, gaskiya Jabir, ban damu da Hasina ba. Asali ma ban san wata soyayyar gaskiya ba sai akan wannan antintawa, don santa na shiga cikin zuciyata na ji da bambanci sosai, musamman da a yanzu nake jin sa yana bin jinina. Gaskiya ta yi babbar sa'a, don na yi imani ba wani wanda zai so ta sama da ni. Kawai wasa nake da Hasina a soyayya, don ban taɓa jin ta ko kaɗan a raina ba, don ban taɓa zama na yi tunaninta ba. Jabir ya ce, haka Allah yake ikonsa. Kaga ya dasa soyayyarka a zuciyar mutum cikin lokaci ƙanƙani, amma duk da ban san ita wannan ɗin ba, na tabbatar ba za ta fi Hasina da komai ba. Hisham ya yi dariya sosai ya ce, wallahi anti ta fi Hasina komai, don ita tana ɗaya daga cikin matan da suke da wahalar samu. Sun tara komai ne abokina. Anti ta kai 11 ba 10 ba. Kawai dai ka share ka bar batun Hasina, sai ran da ka ga antin tawa za ka san ni da ita mun dace da juna. Jabir ya murmushi ya ce, sai kiranta kake da anti, ita ba ta da suna ne ko da gaske ta girme ka ne? Hisham ya ce, sunanta ma kila baka taba jin sa ba, kuma ni ba zan gaya maka shi a yanzu ba saboda wani dalili, kuma da gaske ta girme ni amma kaɗan haka, don shekara 2 ta ban. Jan numfashi kawai Jabir ɗin yayi. Nuwaira ko can wajen ƙarfe 4:30 tana kicin, tana cikin dafa ma Hisham abinci wanda take da sanin yana so. Kallo ɗaya za ka yi ma momi ka san tana cikin farin ciki, kuma ba farin cikin komai ba ne face na kulawar da Nuwaira ta ɗaura da mara ba ma Hisham ɗin. A duk cikin ‘'ya'yanta ba wanda take masifar so kamar Hisham ɗin, kuma duk wanda zai kyautata mai ba ƙaramin son shi take ba. Wannan dalilin ya sa Nuwaira ta ƙara shiga ranta sosai. Haka dai Hairana da Hannatu na taya momin abincin gida, Nuwaira na yin nata da Hisham. A haka suka gama lokacin ƙarfe 6:10. Haka dukkansu suka je yin wanka. Sai da suka yi sallah sannan kowa ya shiga gyara kansa. Nuwaira dai gyaran na Hisham ne, Ramlat ma na Sabir ne, Hannatu kuma na Amar ne. Hairana ce dai bata yi wani shiri ba. Nuwairan ta ji dawowar Hisham lokacin tana toilet, don haka yanzu kiransa ta yi a waya. Lokacin ya dawo daga masallaci kenan. Ya ɗauka da cewa, barka da dare my auntie. Sanda ta lumshe ido sannan ta ce, barka da dawowa, da fatan komai normal yake a gunka tun daga safe zuwa yanzu. Ya ce, da sauƙi dai, don a gajiye na dawo. Ta ce, to kwantar da hankalinka, don na yi maka girki mai daɗi, na tabbatar zai kore duka gajiyar da ka dawo da ita. Ya ce, wow my auntie, kina son shagwaɓa ni fa, Allah ya sa ya fi na jiya daɗi. Ta ce, insha Allah zai fi. To gani a falo, za ki iya fitowa ki bani? Ta ce, me zai hana, ban minti ɗaya kawai na baki my auntie. Ya faɗi da kashe wayar yana mai kallon Ramlat da ke falon da wani makeken madubi a kan cinyarta, sai faman ɗaurin ɗan kwali take. Sanda ya ga ta kusa gamawa tsaf, ya je ture ɗan kwalin daga kan nata bayan ya san ta sha wahala wajen ɗaurawa. Aiko nan ta tashi a fusace da kallonsa, za ta yi mai magana sai ya yi saurin ce mata, an tunkuɗe ɗin kuma wallahi ki min masifa ki ga abin da zan miki. Ramla tana da haƙuri sosai, haka ya sa ta mai shiru. Za ta ɗauki ɗan kwalin nata a ƙasa ne ko me ya tuna, sai kuma ya saurin ɗauka ya bata. Ta kalle shi kaɗan ta ce, Allah ya shirye ka Hisham. Ya ce, amin. Na fa baki ne kawai don kar ki bar ni da Allah da kuma ganin haƙurinki. Da Hannatu ce da abin da zan mata sai ya faka. Ta ce, Allah ya kusa raba mu ai. Ma ga da waɗanda za ka yi a nan gaba. Ya murmushi da cewa, abu mai sauƙi sai na yi da budurwata. Ita ma murmushi ta yi ta ce, ai ku da ba mai auren ka wallahi. Murmushin ya ƙara yi ganin towar Nuwaira. Ya je ya karɓi farantin hannunta ya ajiye a gefe yana cewa, gaya mata my auntie, shin zan rasa matar aure don halina? Nuwaira ta yi saurin girgiza kai da cewa, ina fa, bayan samun irin ku wahala ne da shi, mace kowace ce ita idan har bata kawo kanta gare ka ba, na tabbatar idan ka ce za ka yi aure da gudu za ta yarda. Hisham ya yi wani shege murmushi ya ce, ina son ki my auntie, ki sa a ranki ke dai kam babu ke a cikinsu, ki babu ni babu kawo miki matsala. Nuwaira ta ce, na ko gode sosai. Ramlat ta taɓe baki ta ce, wai ke yaban Hisham kike? Lalle baki san waye shi ba.
Ko da yake na ga kuna ɗasawa, ba zai miki yanda yake mana ba, balle ki yadda shi ɗin ba shi da hali. Nuwaira ta ce, magana in dai a kansa ne ba zan ji ki da kyau ba, musamman idan maganar akan faɗin aibinsa ne. Ya kamata ku gane na fi son shi fiye da kowa a nan gidan, kasancewarsa ɗan autan momina. Ta kai ƙarshen zancen da rufe fuskarta. Ramlat ta saki dariya ta ce, muna nan da ke, komin ɗasawar ku wata rana sai kun rabe. Don fitinarsa a cikin jininsa take. Nuwaira ta buɗe idanta kenan za ta ba ta amsa, sai ko ta ga Hannatu bayan Hisham ɗin tana ƙoƙarin ture masa farantin abincin nasa. Ai cikin sauri Nuwaira ta ce mata, dan Allah Anti Hannatu kar ki zubar mai. Wallahi na fi awa 2 ina shirya mai. Ke kin sani. Jin hakan ya sa Hannatu ta fasa zubarwar. Daidai nan kuma Hisham ɗin ya juya yana kallon Hannatu da ɗaga kai yana cewa, bar ta mai anti ta zubar, ba ku abin da zai hana ta dafa irinsa wallahi. Nuwaira ta je ta ɗauke farantin tana cewa, nawa nake so ka ci ba nata ba. Ya murmushi cikin masifar santa ya ce, ai zan ci ne. Ko da ya zube Allah sai na ibi na ƙasan na ci don ganin farin cikinki. Ta ce, ba za ma a kai ga hakan ba, don ina son ka ci a yanda zan baka a yanzu. Mu je na kai ka har ƙofar ka, please kar ka kula Hannatu. Sanda ya galla ma Hannatun harara sannan ya ce, an gama anti. Yana gaba tana bin sa a baya. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, jikinsa komai cif, ba abin da ya mai yawa, ba abin da ya mai kaɗan, komai nasa abin kallo da sha'awa ne. Suna kaiwa ta miƙa mai farantin tana cewa, don Allah idan ya maka daɗi ka kira ni an jima ka sanar da ni, don zan ƙara samun ƙarfin gwiwa sosai. Ya ce, na miki alƙawarin kiranki a lokacin da ya dace, sannan ba zan fasa gaya miki ba. Sai ya shiru ya ƙi ƙarasa furucin nasa, yana mai buɗe ƙofar tasa da son ajiye farantin abincin cikin falon nasa, yayin da ta zuba mai ido tana mai son jin ƙarashin furucin nasa. Da ta ga bai da niyyar ƙarasa sai ta ce, sannan ba za ka fasa gaya min mi ba. Sanda ya ajiye ya juyo ya kalle ta da sakar mata murmushi da ya yi imani ba za ta manta da shi nan kusa ba, ya ce da ita, muryarki tana min daɗi sosai, kuma gaskiya wankan nan ya yi min kyau sosai. Ya kai ƙarshen zancen nasa da fara ɗaukar hoto a wayarsa, yana ci gaba da cewa, wow, kin ga inda hotonki yake haska wayata? Sanda ta bari ya gama ɗaukar ta sai ta yi tafiyarta ba tare da ta ce mai komai ba, amma fa fuskarta tana ɗauke da murmushin jin daɗi. Ya bi bayanta da kallo da tabbatar ma kansa sun dace da juna. Aiko ya ji daɗin abincin nata sosai, ya yarda ita ɗin gwana ce akan komai na girki. Bai kira ta a lokacin ba don ya san ba zai bar ta da tunaninsa a lokacin ba. Ya fi son ya kira ta tana gab da kwantawa bacci, hakan zai sa ya ƙara shagalar da ita akan son shi. Don haka kiran Hairana yana cewa, ya aka yi ne? Ta ce, lafiya lau, ka dawo lafiya? Ya ce, laulau. Ta ce, don Allah ka kai ni wajen shaƙatawa gobe, tun da ranar hutu ce. Ce, an gama, ki shirya da misalin ƙarfe 2. Cikin murna ta ce, na gode sosai, Allah ya kai mu goben. Ya ce, ki huta. Yana faɗin haka ya kashe wayar. Da murna Hairana ta tashi don gabatar da sallar isha'i don ta ji ana kira. Shi ma masallaci sai da ya kai kusan 9 a masallacin sannan ya dawo gida. A room ɗin Momi ya ga Ahmad suna maganar komawarsa gidan nasa gobe. Hisham ya mai sannu cikin farin ciki ko ya amsa mai. Sai wani tunani ya zo mai. Hisham ɗin ya kalli Momi ya ce, Momi, ban ga Hairana ba. Gashi ta yi bako a waje. Ahmad ya kalle shi da sauri ya ce, waye bakon? Hisham ya taɓe baki ya ce, wani saurayinta ne, da alama sun daɗe da juna ita da shi, don har cewa yi na gaishe ki Momi. Hisham ya kai ƙarshen zancen da kallon Momi. Aikan Momi ta yi magana ya tashi yana ce ma Momi, sai da safe. Ta ce, to Allah ya kai mu. Sai ya fice da sauri. Hisham ya san zai je ya ga waye ne, sai ko ya ƙyale-ƙyale da dariya. Ahmad bai ji shi ba, direct ko harabar gidan yayi duban duniya bai ga kowa a harabar gidan nasu ba. Sai waje, nan ma bai ga kowa ba. Ransa sai ya bashi kila mutumin ya tafi ne, dan ya san Hisham baya ƙarya. Nan ya ja tsaki ransa ɓace, dan ya so ya ga bakon sannan ya ja masa kunni. Haka ya hau kiran Nuwaira, tana ɗauka ya ce mata, wani bako ya zo neman Hairana ɗazu, shin ta fita zuwa gare shi ne? Nuwaira ta ce, a'a, gaskiya ba inda ta je dan ina tare da ita. Ya ce, ƙila bakon ya gaji ne ya tafi, dan Allah ki saka min ido a kanta sosai. Ta ce, insha Allah ya Ahmad, baka da matsala. Ya ce, yau my sister. A nan ko Momi kallon Hisham ɗin ta yi da mamakin dariyarsa ta ce, Hisham, me kake yi ma dariya ne? Nan cikin saurin kwakwalwarsa ta shirya mai abin da zai ce mata ya ce, ke dai Momi bari, wani labari na tuna yanzu wanda na karanta a wani littafi.
Labarin abin dariya ne, shine da zarar na tuna nake jin dariya ta kama ni. Ta ce, aiko dai, amma duk da haka yau na gane kana cikin farin ciki sosai tunda ka dawo ka zo ka gaishe ni, na san akwai abin da yake maka daɗi, don fara'ar ka ce ta nuna min haka. Ya ce, ke dai bari momi, yauwa na tambaye ki. Ta ce, ina jin ka Hisham. Ya ce, kina son Nuwaira ta zama surukarki? Momi ta murmushi da cewa, sosai ma, ai banda Allah ya yi Minatu matar yayanka Ahmad ce, da Nuwaira zan aura masa, kai kuma na baka Hairana. Sai ya murmushi zai yi magana, sai ga Sadiq da matarsa Khadija sun zo gidan Momi. Nan suka shigo ɗakin da sallama, Momi ta amsa fuskar ta cike da farin ciki. Bayan sun zauna, Sadiq ya gaida Momin, Khadija ma haka, amma ita irin kunyacen nan ta gaida Momi. Hisham ya kalli Khadija da zuwa kusa da ita cikin shammatarta, ya yaye mata gyalen da ta rufe fuskarta kamar wata amarya, yana cewa, buɗe mana fuskar ki malama, ka ji wani gulma da munafurci. Yau kuma momin ce a bar jin kunyar don kin ɗauke mata ɗako. Kunya ta kama Khadija don tana ɗaya daga cikin waɗanda Hisham ya raina, duk da ta bashi shekara ɗaya, amma sam baya wani girmama ta, amma ita da shi abokan faɗa ne. Kullum idan ta zo gidan kwana sai sun yi, amma da suka fara soyayya ita da Sadiq sai ta daina zuwa gidan. Wai ita a dole tana jin kunyar Mumi. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora a wannan littafi na Ya Faru a Kaina na Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Sunana Hadiza Jinta.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu.